أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, idan aka ce da su su wa'annan munafikai, ku zo, ku zo, ku tawo zuwa ga abin da Ubangiji ya saukar fil qur'ani, a cikin alqur'ani, minal hukumi, na hukunci, wa ilar rasuli, da kuma zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, li ya hukuma bainakum, domin yi hukunci tsakaninku. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, sai ka ga munafiqan nan yasudduna anka, suna daƙirewa ga barinka ya Rasulallah, ila gairika, zuwa ga waninka, sududan, daƙirewa. Na'am. Fa kaifa yasna'una idza asabatun musibatun, to yaya za su yi, wani irin hali za su shiga, idza asabatun musibatun, idan aka ce wata uquba ta zo musu, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar, ma'ana abin da suka gabatar suka aikata minal kufur, na kafirci, wal ma'asi, da kuma saban Allah. Ay yaqdiruna alal iradi wal firari minha la, shin za su iya bujira kuma su guje daga azabar Ubangiji din yayin da ta zo musu? Ba su iya ba. Sun maja'uka, shine ce ma'atufin ala sudduna, sun maja'uka ya halifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Da yake cewa aka ce su tawo zuwa ga Allah, abin da Ubangiji ya saukar, da kuma gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama domin ai musu hukunci. Ra'aitul munafiqina yasudduna anka sududa, sai kaga munafikai suna daƙirewa ga barin zuwa gurin ka ya Rasulullah, daƙirewa. Sun maja'uka, sannan kuma sai su zo maka, ya halifuna billahi, sai su dinga rantsuwa da Allah, ma aradna, in aradna, ai wato ba ma nufin bil muhakamati ila gairika, da kai hukunci da muka yi muka ba waninka hukunci, illa ihsanan, ai sulhan, sai dai sulhi. Wai ai gyara suke nufi da yin haka, shi yasa suka ɗauki hukunci suka kai gurin wani shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa tawfiqan, kuma su ce wai ba abin da suke nufi daga sulhi sai tawfiqan, sai ko dacewa, wai abin da zai dace tsakanin su masu ƙara guda biyu, duk taqribi fil hukumi. Na'am, muje. Ula'ikan lazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, wa'annan su ne wa'annan fa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake cikin zuciyoyinsu, minan nifaqi, na nifaqa, na munafunci, wa kadhabihim, da kuma ƙaryace ƙaryacensu, fi uzrihim, a cikin irin hanzarin da suke kawowa. Fa a'rid anhum, ka bijira gare su ya Rasulallah, mana ka bijira gare su, kada ka yaƙe su.
Yawwa, wannan aya ta sauka ne tun kafin a yi umarni da a fitar da su ko kuma a yaƙe su. Wa izhum, kuma kai musu wa'azi, hawwifhum Allah, kai musu gargaɗi, ka tsoratar da su Allah. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu a cikin sha'anin kawunansu faɗi wanda yake mai isarwa, ay mu'siran fihim, ma'ana faɗi wanda zai musu tasiri a cikin zuciyoyinsu. Ai uzjurhum liyarji'u an kufrihim, ma'ana ka tsoratar da su ko cewa za su jiyo gabarin kafircinsu. Na'am, wa ma arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillahi, ba mu aiko wani manzo ba illa li yuta'a, face sai dan a bi shi, a yi masa biyayya, fi ma ya amur bihi wa ya hukumu, cikin abin da yake umarni da shi, wa ya hukumu, kuma yake hukunci da shi. Duk manzo Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko shi dan a yi masa biyayya, domin shi manzo na Allah ai halifan Allah ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama halifa ne na Allah. Yawwa, biyayya gare shi shine biyayya zuwa ga Allah. Shine ya ce bi iznillahi, amma biyayya da zama bi iznillahi ai bi amrihi, da umarnin Ubangiji. La li yusa wa yuhalafa, ba dan a saba masa ba, dan a bi shi Ubangiji ya aiko shi. Shine Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, da a cewa dai su a yayin da suka zalunci kawunansu ta hanyar kai hukunci zuwa ga ɗagutu, shine wani Allah, suka kai hukuncinsu zuwa ga wani Allah, ja'uka, za su zo maka ya Rasulallahi, ta'ibina, suna masu neman tuba, fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu, su zo gurinka ya Rasulallah su nemi gafarar Allah, amma a gurinka za su nemi gafarar Allah. Bacin sun nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasulu, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara. Shine ya ce fihi iltifatun anil khitabi tafhiman li sha'anihi. A nan wajen an juya gabarin da can, wato ana muhaɗaba, wato ana muhaɗaba da yake cewa ja'uka, suka zo maka, fastaghfirullaha, suka nemi gafarar Ubangiji. Kaga da sai ce wastaghfarta lahum, sai Allah bai yi magana da kama ana damirin muhadibi ba, sai aka da damirin gaiba, sai ya ce wastaghfara lahumur rasulu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara. Wannan tafhiman li sha'anihi ne, dan girmama lamarin annabi ne, saboda girmamawa ne ga lamarin shugaba da Allah yake yi. Yadda ka san dai masalan kamar kai ne yanzu da zaka je fada ana magana, sai ka ga ga sarki kana magana shi, amma ba ka cewa ranka ya daɗe ba, sai dai ka dinga cewa ran sarki ya daɗe, ai an yi kaza, an yi kaza kaza, saboda girmamawa. To nan wajen kamar wato shi yasa mufassir yake cewa nan tafhiman li sha'anihi ne, saboda girmama janabi na sayyidina Rasulullahi Allah yake irin wannan. Ai wastaghfara lahum rasul, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, wallahi da za su samu Allah tawwaban alaihim, yana mai karɓar tubansu, rahiman bihi, kuma yana mai jin kai gare su. Kaga muka duba wannan ayar, wato zaka ga tana da nuna mana ƙasaita da girma na sayyidina Rasulullahi. Kaga a nan wajen su wa'annan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wajen tuban nasu sai ya ce musu ja'uku, sai sun zo gurin annabi tukunna. Gashi wajen Allah za su nemi tuban, amma sai Allah ya ce a yayin da su tuban nan sai sun zo gurin ka ya Rasulallah.
Fastaghfirullaha, a nan gabanka a nan za su nemi gafarar Allah a gurin annabi. Sannan bayan sun nemi gafarar Allah, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara, ya nema, to a nan ne za su samu Allah yana mai karɓar tubansu. Sai sun zo gurin annabi tukunna. Shi yasa za ga da yawa bayan Allah in sun zai rauda ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai su karanta wannan ayar. In suka karanta wannan ayar tukunna, sannan kuma sai su sallama zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, su faɗi cewa Ubangiji da izinin Allah, Allah ne ya umarni in za a nemi tuba sai an zo gaban annabi tukunna. To ba ma tuba ba, idan ka bibiya za ga sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abin da suke nema sai kaga gurin annabi suke towa nema. Abin nan na duniya ne ko kuma na sha'anin addini ne, sai ga gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama suke towa. Kaga hadisin nan mashahuri na roƙon ruwa wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake addu'a a cikin huɗuba lokacin da aka yi fari cikin Madina, aka yi fari, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cikin yin huɗuba. Ai kaga wani balaraban ƙauye da ruwan ya daɗe bai sauka ba, ana cikin fari, ai kaga bai zame ko ina ba sai to gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ai ya san cewa duk inda ya addu'a Allah zai iya amsa masa, amma sai to gurin annabi ya zo ya ce, ya Rasulullah, dabbobi za su halaka. Shugaba ya ɗaga hannunsa sama, bai sauke hannunsa ba sai ga girgije ya haɗu ana zubar da ruwa. Sai da aka yi sati ana ruwa a cikin Madina, kuma ruwan sai suka ga zai musu yawa. Shi dai wannan balaraban koko wani kaga ai zai iya zama a gida ya yi addu'a, amma sai to gurin annabi. Yana zuwa ya ce, ya Rasulallah, dabbobi za su halaka. Shugaba ya ɗaga hannunsa mai alfarma ya ce, hawalaina la alaina. Kankace mai wannan sai ga ruwan ya dare ya dinga tafiya kuma jeji. Shine wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Kaga sai suka to gurin annabi neman ruwa, kuma ana neman ɗaukewa, sai aka to gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine kuma yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, kaga Abu Rafi'in wannan bayahudan nan wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura wani wanda zai je zai gama da shi domin yana cutarwa ga janibin Allah da janabi na Sayyidina Rasulullahi. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa, Abdullahi bin Atik. Bacin ya je ya isar da saƙon Allah da shugaba, a wajen dawowa sai ya gurɗe, sai kafarsa ta karye, wajen agararsa sai ta karye, yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, da ɗage ko da langa haka ya to gurin shugaba, amma da ya to kafa sai miƙa wa shugaba. Ba inda sai wurin shugaba yana miƙa, manzo Allah ya taɓa wannan kafa, shikenan ka ce wannan sai ga kafa ta warke gabaki ɗaya. A lokacin aka yi masa operation ta warke gabaki ɗaya. Ko ku Katada, kaga shi ma da aka bugan masa idansa a gurin yaƙi yayi, ai gurin shugaba ya to, yana zuwa shikenan sai aka mayar da idan nasa. Wannan fa na duniya kenan, to a lahira ma gurinsa ake zuwa. Gashi ya faɗa cikin hadisin Muslim, yana na cikin kitabu salatul musafirina, shugaba sallallahu alaihi wasallama yi addu'a so ɗaya, yi ta biyu, a ta ukun sai yake cewa wa akhartu salisata li yawmin yahtaju ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alaihi salam. Yace ta ukun na jinkirta ta sai a ranar da duk halittun Allah suna nema a wajena, in ji annabi. Ya ce duk halittun Allah a ranar alkiyama suna nema a wajena, ya ce hatta Annabi Ibrahim a wannan ranar yana nema a wajena. Annabi Ibrahim fa Khalilullahi, wanda shugaba ya ce shine khairul bariyati, shi ma a ranar alkiyama, ranar da babu wani mai mulki sai Allah, to amma a ranar ana neman buƙata gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi isa kai ma duk abin da kake nema na buƙata, ƙofar annabi za ka je. To ai nan ne ƙofar Allah. Baka ji Maulan mu Shehu Ibrahim yana cewa Fa innaka babullahi wal qasdu nahawahu. Ya Rasulullahi, kai ne ƙofar Allah, inda ake nufa to wajen jihar manzan Allah. Inda annabi yake to nan ne ƙofar Allah. Shi sa duk abin da kake nema kama kafa da annabi, kai tosili da manzan Allah, wala na duniya wala buƙatar lahira. Domin haka sahabbai suke yi. Yanzu neman gafara nan da Ubangiji ya ce a to gurin annabi, neman gafara abu ne na duniya? Ai neman gafara ake dan a samu a shiga aljanna. Allah ya alakanta cewa sai an zo gurin annabi. To bala to ko menene, tafi gurin annabi, tafi zuwa ga shugaba. Isa za ka ji Shehu Mushebra yana cewa a taituka ya khairal bariyata abtagi manalan da siman min jawadin muqassani. Yana ya Rasulullah, na zo a gurinka ne ke nema kai mun baiwa. Ko ku ji na cewa fammalli ila kafai ka ya khairu sindidi sallallahu alaihi wasallama. To ma muna nema daga cikin baiwar annabi, a nan ƙofar manzon Allah, a nan muke nema komai sallallahu alaihi wasallama. Na muje falawa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Fala sam wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka. Shine nan mufassir yake cewa ita ladin za'ida ce. To amma Shehu mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala am yana cewa babu wani abu za'idi a cikin Alkur'ani. Duk abin da ka gani ko harafi ne ƙwaya ɗaya akwai manufarsa. To kaga ladin sai ya zamo ko ƙarfafawa ne ga ita rantsuwar, kamar can da yake cewa la uqsimu bi hadhal baladi. Dan haka sam wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su taɓa zama mumine ba, ba za su taɓa yin imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun baka hukunci ya Rasulullahi cikin duk abin da ya faru tsakaninsu na saɓani. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ya zamo ba za su samu wani kunci ba mimma qadaita, daga abin da ka hukunta shi, fi anfusihim, a cikin kawunansu. Duk abin da shugaba ya hukunta sai ya zama ba za su samu kunci a gare shi ba. Wa yusallimu ayyan qadu li hukumika, su miƙa wuya ga hukuncinka, taslimin sallama ma, taslimin miƙa wuya. Kaga nan wajen wannan ayar wato tana sanar da mu ba za ka zama cikakken mumini ba, ba za ka zama cikakken musulmi ba, sai ya zamo wato duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hukunta kaji ya yi ma. Kada a samu ƙaiƙayi ko da musƙala zarratin ne akan wani abu da ya shafi sayyidina Rasulullahi, ko abin da ya hukunta, ko wani abu na aikin annabi, ko wani abu shugaba yana so, kai ma ka ji kana son wannan abun. Abun kuma da kaga hadarar ba ta buƙata, kai ma ka ji baka bukatarsa. Sannan za ka zama cikakken mumini. Shine can yake cewa a cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini a haƙiƙa ba har sai duk abin da shugaba ya zo da shi sai ya ji ya dace da san ransa. Duk abin da shugaba ya zo, duk abin da aka dangana shi aka ce wannan na annabi ne ko aikin annabi ne ko shugaba ya faɗa, to sai ka ji wannan abin zuciyarka ta yarda da wannan abin shine daidai. Amma ka ji wani abu na shugaba ne maka ƙaiƙayi, wani aikin shugaba ka ji ne ma ƙaiƙayi bai ma ba, to imanin ka da raguwa. Kada kai da ka je wa Allah akan haka. Shine kaga yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, wani maɗinki da ya gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wata walima. Shugaba ya tafi tare da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Anas. Kaga da suka ji ya kawo walimar da ya da busasshen nama kamar kilishi Da kuma wani romo haka, akwai irin kamar dangin su kulubutu, kamar ka ce irin su gurji ɗin nan a ciki. Anas ya ce fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya tatabba'u dubba min hawalail qas'a. Anas ya ce sai na ga shugaba yana bin duk inda kamar wannan gurji yake ko irin dangin suka bewa a cikin akushin nan, sai na ga shugaba yana ɗaukan sa yana amfani da shi. Anas ya ce falan azal uhibbu dubba min yawma izin, tun daga sannan ni ma sai na ji ina son dubba'u, tun da na ga shugaba yana son wannan sai na ji ni ma ina so. To haka ake so ka zama. Kada ka yadda a rawaito wani abu sahihi tabbatacce daga shugaba cewa wannan aikin annabi ne ko kuma shugaba yana son abu kaza, kai kuma ka ji ra'ayinka ai abin nan bai ma ba, wallahi akwai haɗari. Duk aikin annabi ka ji yayi ma, kuma ka ga sai ka miƙa wuya miƙawa zuwa ga annabi. Duk abin da shugaba ya hukunta to ka ga wannan abin yayi ma, ya dace da son zuciyarka bai dace da son zuciyarka ba, aikin annabi shine daidai. Abin da ya saba da na shugaba wannan ka ɗauke shi shirme hauka. Duk abin da ya saba da aikin annabi, kamar da Maulana Shebra yake cewa fammabalan yonin aulaninun wa markasun bimuha ilaihim halla anka habala. Shau yake cewa wani mustalanin da mustamax irin wanda suka zo da irin tsari na burguzu da irin tsarin nan na yanzu, irin tsarin na Yahudu. Shi ya ce karbu da wa'annan, ya ce duk hauka ne, ai ba wahayi ake musu ba. Ya ce duk wani tsari wanda zai zama ba tsarin Allah ba, ba tsarin shugaba ba, Maulana Shebran ya ce karbu da wannan hauka ne. Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah abin da shugaba ya shimfiɗa ya ce shi ne daidai, halla an ka abala sallallahu alaihi wasallama. Na'am, walau anna katabna.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Walau anna katabna alaihim an uqtulu anfusakum, da a cewa mu katabna alaihim za mu ɗora musu ko za mu wajabta musu an ay mufassiratun, me za mu ɗora musu ɗin, mu ce da su uktulu anfusakum, ku kashe kawunanku, aw khruju min diyarukum, ko kuma ku fita daga cikin gidajenku, kama katabna ala bani isra'ila, kamar yadda muka ɗora wa banu isra'ila, ma fa'aluhu ayil maktuba alaihim, da ba za su aikata shi ba abin da muka ɗora musu ɗin, illa qalilun minhum, sai dai ko kaɗan daga cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi min da'atir rasuli, da dai a cewa su za su aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, ake musu gargaɗi da shi na biyayya ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lakana khairan lahum, wallahi da ya zama shine mafi alkhairi gare su, wa ashadda tasbitan, kuma da ya zama shine mafi tsananin tabbatarwa da imaninsu, da shi zai fi tabbatarwa akan imaninsu. Wa idan
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Wa izan, a yayin nan law sabatu, da a ce za su tabbata akan yadda muka hore su, la'atainahum, wallahi da sai mu zo musu min ladunna, ay min indina, daga wajenmu, mu zo musu da ajaran aziman, sakamako wanda yake mai yawa, huwal jannatu, shine aljanna. Wala hadainahum, kuma wallahi da sai mu shiryatar da su siratan mustaqima, tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Kamar yadda aka sani yan uwa, a yau shine 17 ga watan Ramadan a cikin wannan shekara ta 1445, wanda a duk shekara mun saba a cikin karatukan nan namu na da muke gabatarwa a wannan zawiya tamu ta Shehu Aliyu Harazimi, duk irin wannan rana muna ɗan yin wani ɗan tsokaci ko wani bayani Akan sha'anin Badar, saboda tunawa da wannan rana, cewa a wannan rana ne aka tsamo halitta daga cikin bata zuwa ga shari'a. Duk wanda ka gani musulmi a yau abin duniya, to a wannan rana ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala albarkacin Sayyidina Rasulullahi Allah ya tsamo shi. Da ba don wannan ranar ba, da ba don Sayyidina Rasulullahi ba, Allah da ya dubi shugaba ya cece mu da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi Badar, da tuni yau babu musulmi abin duniya. Tunda sanda aka zo yaƙin Badar, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa Allahumma in shi'ita lam tu'bad, Allah in ka ga dama ma fa daga yau fa ba za a kuma bauta ma ba. In dai aka ce an tafiyar da wannan al'umma wanda suka fito ɗin nan, to Allah kuma daga yau ba za a kuma bauta ma ba. To a wannan rana aka yi wannan abu. Kamar yadda aka sani, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ake cikin Maka, bayan aiki ya zo, wato ba irin cutarwar da su Ƙuraishu ba su yi ba ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, ba irin abin da ba su yi ba ga sahabban manzan Allah. Amma saboda umarni bai zo an yi ba umarni da yin yaƙi ba, ba a ramawa. Amma a haka kafare suka dinga cutar sahabban annabi har sai da ta kai akwai wanda daga ciki ma akan haka a lokacin aka karkashe su, irin su Sumayya, irin su Zinnira da sauran kafare, wanda irin su wato Ammar dan Yasir, mahaifinsa Yasir, da ita Sumayya, aka karkashe su akan bin Allah da annabi, akan musulunci. Wanda sai da ta kai sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa ga Habasha su tafi gurin wani sarki wanda yake adali, shine Najashi. Amma duk da haka Quraishu ba su ƙyale sahabban shugaba ba, sai da suka bi su haccan Habasha domin a dawo musu da su, su ci gaba da gallaza musu. Duk da haka ba su ƙyale sahabban shugaba ba, sai da suka yi shekara 3 suka yanke mu'amala da sahabban shugaba, ma'ana da Banu Hashim dangin shugaba alaihi salatu wassalam da kuma Banul Muttalibi, kan cewa ba za a hatta magana ba za a yi da su ba, ba za a siyar musu ba, ba za a ba su abinci ba, ba za a ba su abin sha ba, ba za a hatta auratayya aka yanke da Banu Hashim da Banul Muttalibi. Wannan ta kai ta kawo har aka zo aka yi akaba ta ɗaya, aka zo aka yi ta biyu, wanda zuwa ta uku ne kuma sahabban shugaba kuma aka yi hijira aka komo Madina. Bacin an dawo Madina, su dai Ƙuraishu ɗin nan ba su ƙyale sahabban annabi ba haka, sai kuma suka dinga kawo hari gefen Madina, suna zuwa suna ƙwaƙƙona dabine, suna kakkashe dabbobi. To ana cikin haka ne sai wani ayiri na Ƙuraishu tare da jagorancin Abu Sufiyana sai suka fito daga Maka za su wuce ƙasar Sham. To dole kuma sai sun biyo ta Madina. Sun biyo za su wuce ta Madina, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da shugaba alaihi salatu wassalam cewa a fito. Shugaba ya fito da izinin Allah domin tare Abu Sufiyana, saboda sanda sahabbai suka yi hijira yawancin dukiyarsu an tattare musu a Maka, wasu ma 'ya'yansu da matansu Ƙuraishi su duk sun riƙe musu a Maka, sun hana su to Madina. Kaga sun yi zalunci da yawa Ƙuraishi. Saboda haka aka suka fito da niyyar a tare Abu Sufiyana. Abu Sufiyana to kafin a fito ya riga ya wuce ya tafi Sham. Sai aka tsaya ana dakon dawowarsa. Ya zo dawowa, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya fito da izinin Allah da umarnin Ubangiji, da niyyar in an fito a kama Abu Sufyana da abin da yake tare da shi. Su ma ai sun kwakwace wa sahabban manzon Allah dukiyarsu da matansu, wasu ma da 'ya'yansu duk an tattare musu a Maka. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa kamar mutum 300. Ba fa an fito da niyyar yaƙi ba ne, shi yasa ai ba fito da makamai ba. Dokuna ma iya dokuna ba su fi ƙwaya biyu ba, raƙuma ba su fi ƙwaya 70 ba. Duk raƙumi ɗaya za ka samu kamar mutum uku ne suke amfani da shi.
Dan raƙumin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi, yana amfani da akwai Marsad bin Abi Marsad, akwai kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda har Sayyidina Ali da shi Marsad bin Abi suke cewa ya Rasulullahi ka hau mana mu ma tafi a ƙasa. Sai ya ce ma antuma bi aqwamin ni, ai ku ba ku fi ni ƙarfi ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka aka fito domin a tare ayarin Abu Sufyana. Abu Sufyana da ya ga haka sai maza maza sai ya ɗauki ya samu wani ya biya shi, ya ce maza maza ka tafi Maka, ka je ka sanar da Ƙuraishu cewa fa dukiyarsu tana cikin haɗari, lalle su fito su kare dukiyarsu. Labari yana zuwa maka sa Abu Jahalin suka haɗa runduna wajen mutum 1,050, 950 da makamai da kayan yaƙi, suka fito da matansu da bayansu su ne musu kiɗa, suka fito domin kare dukiyarsu. Shi kuma Abu Sufyana ya riga ya canja hanya, ya bi ta hanyar wajejen teku. Saboda haka da ya ga alamun Abu Sufyan cewa ya sha, sai ya tura wa Quraishi cewa ku koma, mun riga mun sha, dukiyar ku ta sha. Abu Sufyan ya ce wallahi ba za Abu Jahalin ya ce wallahi ba za a koma ba, wai sai sun je Badar. Idan sun je Badar sai sun kwana uku a Badar, sun sha giyarsu a Badar, tun da Badar waje ne, sai sun sha giyarsu, sun yi abin da za su yi don su nuna wa Larabawa cewa su ba matsorata ba ne. Wanda a lokacin da zai fito akwai wani daga cikin su Ƙurashi ya ce tun da dukiyarku daga cikin Banu Zahara, ya ce ku koma dukiyarku ai ta riga ta sha. Abu Jahalin ya ce ai sai sun fita. Akwai Umayyatu bin Khalaf, shi wannan rikakken kafirin nan, shi ma ya ce ba zai fito ba, saboda kafin a zo Badar akwai Sa'ad bin Ma'azin abokinsa ne, wata rana ya zo Maka sai suka ɗan yi sa'in sa da shi, sai Sa'ad bin Ma'azin yake ce masa to ai damun shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu cewa su za su kashe ka. Tun Umayyata yana jin haka sai ya ce ah, a Maka ya ce za a kashe ni ko ba a Maka ba? Sa'ad bin Ma'azin ya ce ban sani ba. To sai ya kullace wannan abin a zuciyarsa, da ya ga za a zo za a fita Badar sai ya ki fita. Abu Jahalin ya zo zai fita, matarsa ta ce yanzu baka san abin da ɗan uwanka mutumin Madina ya gaya ma ba kuma za ka fita? Abu Jahalin ya je ya ce haba, kamar ka ce baka fita ba, ashe jahannama ce take kiransa, kamar ka ce baka fita ba. Nan ne nan ya fito, don haka suka tawo Badar. Nan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tuwo tare da sahabbansa su 313. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukowa da shugaba aya, wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takuna lakum, cewa Ubangiji ya yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam alƙawarin ɗayan jama'an nan guda biyu, ko dai ayarin Abu Sufyana ko kuma wa'incan taron Quraishawar, amma wa tawadduna anna ghayra zati shaukati. Su sahabbai sun fito a tare ayarin Abu Sufyana, saboda Abu Sufyana su 20 ai kawai kewaye su za a mummurɗe su ko su kuma wa'incan runduna ce guda da kayan fada, kaga sun ninninka sahabbai. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa ga abin da aka tunkara. To anan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam sai dinga neman shawarar sahabbansa. Anan ne Miqdad bin al-Aswad ya ce ya Rasulullah, wallahi ba za mu gaya ma irin abin da Banu Isra'ila suka gaya Annabi Musa ba, da suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Da suka ce da Annabi Musa, da aka ce su je su yaƙi Jababira, suka ce wa Annabi Musa ka je kai da Ubangijinka ku je ku yaƙi, mu muna nan a zaune. Ya ce wallahi ya Rasulullah ba za mu gaya ma wannan ba, mu za mu yaƙi a gabanka, za mu yaƙi a bayanka, za mu yaƙi a damanka, za mu yaƙi a kowane ɓangare naka, duk inda ka shiga za mu shiga. Yadda Ibn Mas'udin ya rawaita a Sahih Bukhari, ya ce sai muka ga fuskan manzo Allah tana haske, tana haske, shugaba yana farin ciki saboda ya ji daɗin abin da Miqdad ya faɗa. Daga nan shugaba ya kuma cewa ashiru ilayya, ku bani shawara.
Shugaba yana so mutanen Madina su yi magana, saboda su mutanen Madina garinsu aka zo. Kuma a wannan tafiyar mutanen Madina su wajen 240 da wani abu ne. Kun ga sun ninninka mutanen Makka. Mutanen Makka ba su fi mutum 60 da wani abu ba. A nan ne Sa'ad bin Ma'azin, kuma su mutanen Madina a Aqaba alƙawarin da suka yi wa shugaba, sun yi alƙawari za su kare shugaba muddin shugaba yana cikin Madina. Ba su yi alkawari cewa an baro cikin Madina ba. Yanzu kuma gashi Ubangiji da izinin Allah an baro Madina an fito ga abin da aka tunkara. To anan ne Sa'ad ibn Mu'az ya ce, ya Rasulullah, ina ganin mu kake nufi ko? Ya ce, ya Rasulullah, ka zarci akan abin da Ubangiji ya umarce ka. Ya ce, wallahi ya Rasulullah, idan teku ka keta ka ce mu shiga, wallahi za mu bi ka, kuma dukkaninmu Ansarawa za mu bi ka duk inda ka shiga. Nan ma aka ji shugaba ya yi farin ciki da wannan magana. Da nan shugaba sallallahu alaihi wasallam sai aka nufi Badar. To da aka je Badar, aka zauna a cikin filin Badar, akwai rijiyar Badar, sai aka sanya ta tana daga gaba. To akwai Hubbabu bin Munzir, ya zo ya ce, ya Rasulullah, nan inda muka zauna, shin wata dabara ce ta yaƙi ko kuma Allah ne ya umarce ka da mu zauna a nan? Kasan shugaba, Allah ya ce masa wa shawurin fil amri sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce, a mun dai zauna a nan dai. Sai ya ce, to ina gani ya Rasulullah, ba nan ya dace mu zauna ba, mu yi gaba mu sanya rijiyar Badar a bayan mu, in mun je mu shanye ruwan da yake ciki, su sahabbai kafirai in sun zo ba za su samu damar ruskowa zuwa ga nan wajen ba. Shugaba ya karɓi shawararsa, aka yi haka kuwa, aka zo daidai Badar aka zauna. To a nan ne bayan su kafiran sun matsu, an zo fagen fama, Sa'ad bin Ma'azin ya ce, ya Rasulallah, mu gina ma arish, ala na bari naka arishan, mu gina ma wata rumfa daga kan wani tudu ka zauna a ciki. Ya ce, idan mun yi rinjaye, daman abin da muke nema kenan, idan kuma sun yi rinjaye a kanmu, ya Rasulallah, ka juya, akwai masoya a baya wanda muka baro su a Madina, wanda ba finsu muka yi ba. Kaga a nan wajen shi ba wata kansa yake ba, ta shugaba suke. Su gina wani waje inda shugaba zai zauna kan wani abu ya taɓa shugaba. Suka gina wannan arish ɗin, manzo Allah yana ciki tare da Sayyidina Abubakar. Shi kuma Sa'ad bin Mu'azin ya zo ƙofar rumfar ya zara takobi, shine mai gadi a nan wajen, yana ƙofar arish ɗin. To anan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito, aka yi saufu, yana daidaita sahun yaƙi. Su ma kafirai ga su can. Akwai wani ana ce masa Sawadu bin Gaziya, sai ya dan fito daga cikin sahu. Shugaba ya sanya kaguri ya ce, istaqim ya Suwadu, ka daidaita ya Suwadu. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ka buge ni, kuma Ubangiji ya umarce ka da yin adalci, saboda haka ya Rasulullahi ina so a bani na rama. Shugaba ya ce, to a rama yau. Sai ya ce, ya Rasulullah, sanda aka yi min nima wajen da babu riga a wajen. Shugaba ya buɗe fatarsa mai alfarma, sai su ba da ya rungume shugaba. Ya ce, me yasa kai haka? Ya ce, saboda a ce ƙarshen lamari na in na bar duniya a ce fata ta ta ɗau fatar ka ya Rasulallah. To daga nan ne bacin an yi sahu, shugaba sai shiga cikin arishi ya ɗaga hannu yana addu'a, Allahumma anshiduka ahadaka wa wa'adaka allazi wa'adtani. Ya Ubangiji, alƙawarin da kai mu, alƙawarin. Shugaba yana addu'a, an ce har mayafinsa yana sakkowa. Sai na baka na cewa hasbuka hasbuka ya Rasulullah, ya isa ba Ubangiji ya ma alƙawari ba. To a nan ne sai aka ga shugaba ya fito daga cikin arish yana cewa sai yuzamul jam'u wa yalluna dubar, da sannu za a karya wannan rundunar, za su juya da gudu. Saboda wannan aya ta sauka tun a Maka ne kan a fito Badar, su sahabbai ma ba san fassarar ta ba, sai a lokacin suka gane ma'anar ayar. To daga nan ne daga cikin kafirai sai ga wasu kafirai mutum uku sun fito, da Utubatu da Shaibatu da Walidu. Bacin an yi sahu, kankace mai wannan wasu Ansarawa mutanen Madina matasa sai suka fito suka yi kansu. Utubatu ya kalle sai ya ce, ku kuma suwaye? Ku koma, ba ku muke buƙata ba, 'Yan uwanmu na jini muke buƙata su fito mana, 'yan uwanmu muke so. Saboda adalci na shugaba, sai tashi Sayyidina Ali, sai tashi Sayyidina Hamza, sai tashi Ubaida bin al-Haris. Duk wa'annan 'yan uwan shugaba ne. Wannan shine adalci. Kai shugaba ba sai aikin wahala mutum yana shugabanci aikin wahala ya tura 'ya'yan wasu ba, in kuma abu ne na jin daɗi ya ajiye 'ya'yansa ba. Kun ga a nan shugaba sai wani adalci faɗa ne, amma shugaba sai ya ɗauko baffansa Sayyidina Hamza, sai ya ɗauko ɗan baffansa Sayyidina Ali, sai ya ɗauko ɗan baffansa ɗan Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalibi. Saboda haka shi Ubaidatu sai ya kan Utubatu, shi kuma Hamza sai ya kan Shaibatu, sai na Ali sai ya kan Walidu. Kankace mai wannan Sayyidina Ali da ya samu Walidi sai gashi ya tura shi jahannamu. Shi ma Sayyidina Hamza zakin Allah kenan. Kankace mai wannan sai gashi tuni ya jefa shi jahannamu. Saura Utbatu bin al-Harisi da Utubatu. To anan ne sai suka yi ragas, kowa ya saru kowa. Kankace mai wannan Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza sai suka yi kansa, suka ƙarasa shi Utubatu. Shi kuma Ubaidatu sai ya zama an ji mu ciwo a cinyarsa, an tsinka ma babban wa jijiyarsa ta wajen kafarsa bayan guwarsa. Sai aka ɗauko shi aka zo da shi inda shugaba yake. Shugaba ya shimfiɗa masa kafan nan tasa mai alfarma, ya ɗora kansa. Wannan ya ji daɗinsa, ina zai ji daɗin mutuwa ga shiga annabi? Ba ina zai ji daɗin wato wahalan mutuwa ga shiga annabi. Saboda haka to anan ne an yi sahu, Abdurrahman bin Aufin yana cikin sahu, ga wasu mutanen Madina a gefensa, sai wannan ya taɓa shi, ammi nuna mun Abu Jahal, sai wannan ma ya taɓo shi, nuna mun, saboda su mutanen Madina ba san Abu Jahalin ba, suna dai jin labarin irin adawarsa ga shugaba. Nuna mun Abu Jahalin. Abdurrahman bin Aufin ya ce kai, na so a ce a gefe na wasu sadaukai ne, wasu sadaukai ne, amma wannan in yara da suke gefe. Sai ce ku in nuna muku shi me za ku yi? Suka ce mu dai da nuna mana shi. Ya ce to gashi can yana cikin kafare, ya sa silke na gwal yana takama. Abba ana cewa ga Abu Jahal an sara wannan da suka yi kansa, yadda ya zo cikin ruwa al-Bukhari ya ce yadda ka san shahu haka suka yi kansa, suka tumurmushe shi da tsara. Kan ka ce mai wannan sai yaƙi ya hargitse, sai ga mala'iku nan kuma suna sauka. Allah ya turo mala'iku hadamin shugaba. Kankacin muna aka dinga karkashe kafarai. To shi Umayyatu bin Khalafin wanda da ƙyar ya fito daman tun a Maka ya gallaza wa Bila, ya wahalar da Bila, shi yake ɗora wa Bila ƙaton dutse akan ƙirjinsa ya fito shimfiɗa shi a rana. Saboda haka ana cikin yaƙin, shi Bila daman ba wanda yake nema in ba Umayyatu ba. Can sai ya ga Umayyatu, sai ya ce ai Umayyatu wa la na jauta in naja, ko ni ko kai. Saboda haka da ya kan Umayyatu, Umayyatu da ya ga Bila yo kansa, daman katon mutum ne, sai rikicin rikicin gudu yake, gudu yake, gudu yake. Da ya ga bala'i ya yi bala'i, kawai sai ya ɗauko ɗansa na cikinsa sai ya miƙa wa Bila. Wai don Bila Allah malam mutane suna ƙoƙarin kafa musulunci, kankace ma wannan Bila ya kashe ɗan nasa sai ya kansa, wasu 'yan sara suka rufo masa. To kasan lamarin Allah, shi wannan yaƙin yaƙi ne fa a diyanci 'yan uwa ne. Yanzu lokacin da aka yi mubaraza, shi Utubatu da aka fara kashe shi, akwai ɗansa cikin musulmai, akwai ɗansa Abu Huzaifa yana cikin musulmai. Lokacin da ya ga an sare wa Utubatu kai, sai sun kuyar da kai. An ce shugaba sai ya kalle shi, ya tambaye shi, sai ya ce wallahi ya Rasulallah, ba wai na ji wani abu ba ne, kawai na san, ya ce ya san mahaifinsa mutum ne mai tunani, mai hangen nesa, yana ganin uwa zai musulunta da kuma bai musulunta ba. Haka shi ma Ubaidatul bin Abu Ubaida bin Jarrahi, shi kuma shi ya je kaso baban nasa ma ya zo da shi. Saboda haka suna bin sibila, suna bin Umayyah bin al-Khalifi. To Abdurrahman bin Aufin, Umayyah abokinsa ne tun a Maka, gashi kuma yaƙi ya haɗa, abokinsa ne, dan da zai hijira ma shashin ajiyoyinsa abubuwa na amana Umayyah ya bawa, ya ce ya ajiye masa. Yau kuma ga Umayyah cikin kafirai, ga Abdurrahman bin Aufin cikin musulmai. Saboda haka Umayyatu da ya ga Bila za su kashe shi, Abdurrahman bin Aufin ya ga haka, sai Abdurrahman bin Aufin ya je Ya bashi kamar Umayyati ya faɗi, sai Abdurrahman bin Auf ya je kifa a kansa. Amma bila duk da haka ba su ƙyale shi ba, shi da ansara nan ta ƙasa suka dinga soka takobi sai da suka kakkashe shi. To nan aka dinga yaƙi, sai sahabi sai ya ɗauko ice, ya tsinko ice, tunda ba makamai, in ya ɗauko ice sai ya miƙa wa shugaba, in shugaba ya girgiza shi sai ya zama takobi sai ya bashi. Haka a dinga kakkashe kafirai. Akwai wani ana ce masa Abu Zatil Kirshi, ya sanya duk jikinsa silke ne, in ban da idansa ya fito cikin yaƙin nan yana takama, yadda ruwayar Imam Bukhari ta zo, yana ana Abu Zatil Kirshi. Zubair bin al-Awwam ya ɗauki mashi, to ko ina jikinsa ƙarfe ne, da ya samu idansa ya auna sai gashi ya fasa idan nasa, mashin ya shige ciki, wanda da zai zaro mashin ma sai da mashin ya ɗan lankwashe. Saboda darajar wannan mashin an ɗaukaka musulunci da shi, manzala sai ya karɓi mashin. Daga ba sai na Abubakar ya karɓe shi, daga ba sai na Umar ya karɓe shi, daga ba sai na Usman ya karɓe shi, daga ba sai na Ali ya karɓe shi, suna tabarruki da shi. Saboda haka bacin an kashe waɗanda za a kashe, Abu Jahalin wannan ansarawan sun bi sun tumurmushe shi, sun kai shi ƙasa, ya zama ya daina motsi sai dai da ɗan ragowar numfashi. Shugaba ya ce wa zai zo man da labarin Abu Jahalin? Ibn Mas'udin ya ce ni ne ya Rasulallah. Ya tafi dinga sai ya ga Abu Jahalin ƙato da shi cikin nan ƙato. Ya ce a anta Abu Jahalin, kai ne Abu Jahalin? Abu Jahalin lokacin bai mutu ba sai ya ce yanzu shin akwai wani mutum mafi girma da jama'a su suka kashe shi, wai kansa yana nan dai kan girman kansa. Wahal fawqa rajulin qataltumuhu, shin akwai wani sama da mutum da kashe shi? Da ma dai ba wa'annan yan garuwan ne suka kashe ni ba, in ji Abu Jahal yake faɗa, wai mutanen Madina. Na Ibn Mas'udin ya ƙarasa shi ya tafi jahannamu. Su kuma kafarai yadda Allah ya faɗa, wai walluna dubur, suka zura da gudu, suka shara da gudu, suka yi hanyar Maka da gudu, suna cikin firgici tun da ake a Maka ba a taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Haka suka jiyo Maka da gudu, sun ga tashin hankali mala. Aka kashe kafare mutum 70, aka kuma kama mutum 70 bursunan yaƙi, aka taho da su, wanda daga baya kuma duk an san abin da ya faru, a karɓi suka ba da fansa. In banda mutum biyu daga ciki su ne aka kashe su. Akwai Nadr bin Haris, wanda tun a Maka sai ya je so jaridu daga Hira, sai ya zo dinga karantawa, shi ma an sauka masa da Alƙur'ani. Akwai kuma wannan tsinan nan Uqbat bin Abi Mu'ayt din, wanda tun a Maka ya taba ɗauko mahaifa ya kawo ta janabi na Sayyidina Rasulullahi. Shi ma nan ba a nemi fansa ba, a kashe su. Su kuma ragowa aka karɓi fansa da gurin su. Wani lamari na Allah, a cikin wanda aka kama hadda Abbas dan Abdul Muttalibi, a ciki hadda Abul Asi mijin Sayyida Zainab yar shugaba, lokacin bai musulunta ba, wanda bacin an ce a karɓi fansa sai ita Sayyida Zainab yar shugaba sai ta aiko da ratayanta wanda Sayyida Hadija ta sa mata a cikin kayan bikinta, ta aiko. Sahabbai da suka gani, shugaba ya gani ya gane kuma na Hadija ne. Ai sahabbai ba su iya karɓa ba. To a nan ne shugaba ya ce wa shi Abul Asi, yi alƙawari da shi, ya ce ina so ka kawo min yata har Madina, kada wani abu mummunan abu ya taɓa. Ya ɗauki wannan alƙawarin kuwa. Bayan an yi Badar an gama komai, ya ɗauko ita sai da Zainab a kan doki, sai da ya zo da ta har Madina. An ci sai da ya zo wajen Ƙuba, ya ce to ke kin ga Madina nan, anan mahaifinki shugaban talika yake. Sannan ya jiyo shi ne an ce shugaba har yaba masa yake. Sai yana zancen ya ce akwai wani siriki nasa ya cika alkawari, wanda a ƙarshe kuma ya musulunta. Yawa, to wannan yaƙin a irin wannan rana ta yau aka yi. To albarkacin wa'annan sahabbai Allah ya tsamo mu daga halaka. Da tun ba mu san inda muke ba. Albarkacin shugaba da sahabbansa Allah ya tsamo mu daga halaka muka zama musulmai. Saboda haka muna tawassuli da wannan rana da su wa'annan sahabbai da suka yi wannan aiki. Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ya sa muna daga cikin musulmi, Allah sa mu mutu muna musulmi, muna tare da Allah, muna tare da manzon Allah. Kuma Allah ya gafarta mana albarkacin wa'annan sahabbai, Allah ya mana haka.
Muna tawassuli da ahal badarin gabaki ɗaya, halin da muke ciki a ƙasar nan, Ubangiji Allah ka ɗauke mana na sha'anin kunci da sha'anin abubuwa na tashin hankali. Allah ka ba mu lafiya a garinmu Kano, Allah ka ba mu lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya daidai inda garuruwan musulmi suke, Allah kawo zaman lafiya. Allah kuma kowa da bukatunsa na alheri da wanda suke aiko bukatunsu, Allah ka biya mana albarkacin ahal badari. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidi Muhammadin أغلق ولا خاتم لما سبقنا سر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم عليه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
اللهم صل وسلم على الفاتح. ونور الكل والمتسوي الكل من نوره وذاته أمل كل صلاة تخرج بها عنا كل الحزن والهم والقدر والقدر وسلم على نورك الكامل الكافي كل ونور الكل والمتسوي الكل من نوره وذاته أمل كل صلاة تخرج بها عنا كل الحزن والهم والقدر والبلاء.
آمين آمين آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
الحمد لله.